الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Asabar wanda ya dace da 22 ga watan Zulqaida a wannan shekara ta 1420 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 26 ga watan biyu shekara ta 2000 daidai. Dan ci gaba da karatun littafin mai albarka Riyadus Salihin. Wannan kuma shine darasi na 25. Zai san ku karata ne. Wanne ne wanda yake na gaskiya? 23. Darasi na 22. Kuma muna cikin babin da yake magana dangane da yawaita ayyukan alkhairi, babun fi bayani kasrati turuqil khairi. Darasin da ya gabata mun tsaya ne a ƙarshen hadisi na 16 cikin wannan babi, hadisin Abu Musa al-Ash'ari. Yau kuma za mu tashi hadisi na 17. As-sabi'a ashara anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam: idza marida al-'abdu aw safara kutiba lahu mithlu ma kana ya'malu muqiman sahiha. Rawahu al-Bukhari. Kar a manta babin yana magana dangane da yawaita hanyoyi na alkhairi. A wannan hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce idza marida al-abdu, idan bawa yayi rashin lafiya, aw safara ko yayi tafiya, kutiba lahu mithlu ma kana ya'malu, za a rubuta masa irin abin da ya kasance yana aikatawa muqiman, a halin kasancewansa na mazaunin gida kafin tafiya, sahihan, a halin kasancewarsa na mai kofishin lafiya kafin cuta ta kama. Ne malam zan tashi daga nan. Kun gane ko? Bawa ne yake zaune cikin gida sai yake ayyuka na alkhairi ya saba yana yin sai tafiya ta kama shi. A halin tafiya bai samu sarari na yin wannan ayyukan ba, saboda matsaloli da ka iya faruwa na tafiya ko rashin sukuni wanda ke zuwa cikin halin tafiya wanda ya sha bamban da halin zaman gida. Ko bawa ne yake cikin koshin lafiya yake zartar da ayyukan alkhairi, sai rashin lafiya ta kama shi sai da baya da kuzari da zai iya aiwatar da irin wannan ayyukan alkhairi. Manzo Allah ce tunda dai ya saba yana yi a da, yanzu kuma za a ci gaba da bashi lada duk lokacin da aiki. Wannan hadisi Imam Bukhari ya ruwaito shi. To da yawa dai malamai sun yi maganganu akan wannan. Waɗansu suka ce hakan ya takaitu ne akan ayyuka na nafila. An gane ku? Domin farilla babu ragi babu ƙari, ko halin tafiya ko halin zaman gida, ko halin lafiya ko halin rashin lafiya. Suka ce ayyuka ne na nafila. Ka saba a halin zaman gida kana yin rakawo'in nan 12 da manzon Allah ya ce dukkan wanda ya nizance su ya lamunce masa shiga gidan aljanna. Wato waɗanda ake kira arrawatib. To dama a halin tafiya kuma dama mutum baya samun sukuni na yin su gaba ɗaya. Tunda a halin tafiya annabi baya yin kowace nafila in ba shafa'i da wuturi ba sai faraka a tazar fajiri, su kaɗai kawai yake, amma dukkan wata nafila yana da kata sai ita. To kaga kenan ayyukan nafila wannan ko makamancinsa shine ake nufin idan ka yi tafiya kaga baka samun daman yin sa, to za a baka ladan sa saboda ka saba yin sa a zaman gida. Idan ka rashin lafiya baka samun daman yin sa, to za a baka ladan sa tunda dai kana yin sa lokacin da kake cikin koshin lafiya. Ma'ana dai wannan ya takaitu ne akan ayyuka na nafila. Haka waɗansu malamai suka ce. Waɗansu malaman kuwa suka ce a'a, ba wai ya shafi nafila ba, har farilla ba. Domin kuwa a halin lokacin da kake cikin koshin lafiya sallar farilla ta kama ka, kaga a tsaye za ka yi ta da cikakken ruku'i da sujada. To ka iya samun wani hali na rashin hanzari wanda a maimakon kai sallah a tsaye sai ka koma a yaushe, sai ka koma a zaune. A maimakon kai a zaune sai ka koma kwance. To tunda dai wannan da tunda kana da lafiya kana yin ta a tsaye da cikakken ruku'i da sujada, yanzu larura ta tilasta ka yi a zaune ko a kwance, duk da haka za a baka ladan tsayuwa din.
Kun ga nan gurin mata hadisin ya samu shiga ciki. Ko mu ce a halin lokacin da kake sallar farilla a zaman gida raka'a nawa nawa kake yi? Hudu. Da kai tafiya kuma dukkan salatin ruba'iyya sai ka mayar da ita ta zama raka'a biyu. Azhar, la'asar, isha sai koma raka'a biyu biyu. Duk da haka za a baka mai ladan raka'a huɗu. Ko mu ce za a baka ladan cikakkiyar azhar, za a baka ladan cikakkiyar la'asar, za a baka ladan cikakkiyar wato ainihin isha'i. A taƙaice dai ɗaukan hadisin bisa ga cewa ya game tsakanin farilla da nafila shi ne yafi, domin iyakance shi da cewa na fulfuli kadai ko farillu kadai, to wannan ya zama takhsisun bila mukhassis. Mutum ya nemi keɓance hadisi ba tare da yana dalilin da ya keɓance ba, sai barci ya game komai da komai. Domin al-aslu fil umum, al-aslu fil ammi an yabqa ala umumihi hatta yarida dalilin takhsis. Asali ka'ida da malamai suka sani, gamamman lafazi in ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ana ɗaukar shi da faɗin ma'anarsa da game komai da komai wanda lafazin zai iya shafa, sai fa abin da dalili ya zo ya ware daga baya ce babu shi. In babu dalili mu ƙyale shi da faɗinsa, ya shafi farilla, ya shafi nafila, dukkan wani aikin alkhairi. To wannan kenan sai zaburar da mu kenan kan cewa dukkan wani aikin alkhairi sai mutum yi. Me kace? Eh, to haka ko da sallar jami'i, kaga wannan ma ya shiga. Ka saba kana zuwa sallar jami'i, sai rashin lafiya ta kadan da ne ka tashi ka kasa tafiya, to shi ma wannan sai a baka ladan jami'i ko da kai a zaman gida. Hadisin ya shiga. Duk wanda ya ce ban da shi sai a ce to me dalilin ka? Ballan sana ma ko wani hadisin daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daban da yake nuna cewa idan mutum ya yi alwala a gida, ya kyautata alwala, ya taso takam takam ya zo masallaci dan ya riski jam'i, sai aka rashin dace, kila agogon shi ya yi latti, tuni an gama sallah, shi ko yayi sallah ya zo yana takama yana taka ya zo masallaci dan sallar jam'i. Manzon Allah ya ce za a ba shi cikakken jam'i ba tare da an toye masa komai ba. Ba fa kwanciya yayi a gida ba da gangan sai da ta wuce yayi alwala, a'a, ya taho da niyyar jam'i, ya taho a lokacin da yake tsammanin lalle zai riski jam'i, amma kila wani abu ya faru nan, yan gaggawa sun matsanta liman sahu sahu an tayar, kaga bai zo ya samu lokaci ba, ya saba saura kwata ake tayarwa, suka matsa aka tayar saura 20 ko kuma tun da rabi, kaga da wuya ya iya riska. To zai zo bai samu ba, tun da dai da wannan niyyar ya taho, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a ba shi cikakken ladan jami'i. Haka manzon Allah ya nuna cikin hadisi wanda ke kuma hadisi ne ingantacce, Imam An-Nasa'i da Hakim An-Naisaburi sun rawaito shi. الثامن عشر حديث نقوم شاتكوت cikin wannan babi. عن جابر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: كل معروف صدقة. رواه البخاري ورواه مسلم من رواية حذيفة رضي الله عنه. Wannan hadisi an karɓo shi daga Jabir dan Abdullahi, Allah shi kare yarda gare shi, shi da mahaifinsa, domin duk su biyan sahabbai ne. Qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce kullu ma'rufin sadaqa, dukkan wani aiki na gari sadaka ce. Dukkan wani aiki na gari, sawa'un ya shafi aiki ko zance wanda yake na gari, aiki na gari ko zance na gari da mutum zai yi, to daidai yake da sadaka, wato za a ba mutum lada a kai. Wannan hadisi Imam Bukhari ya ruwaito shi. An gane ko? A Imam Bukhari ya ruwaito shi, haka kuma Imam Muslim ya ruwaito, amma ba daga Jabir ba, shi daga Huzaifa radiyallahu anhu. Sanadin sa yana tikewa zuwa ga Huzaifa ibn al-Yaman. Shi asalin al-ma'ruf a cikin harshen Larabci suna ne da ya shafi dukkan wani abu da shari'a ta yadda da shi, dukkan wani abu da shari'a ta yadda da shi, ta yi izini, ta yadda in an aikata shi ba ta cewa dan me, kuma kyawawan hankula ma suka amince da shi. Domin ka'ida shine babu cin karo da juna tsakanin shari'a da kuma hankali. In kaga an samu cin karo da juna tsakanin shari'a da hankali, to ɗayan biyu, ko dai nassin nan na shari'a din ba ingantacce ba ne ba, ko kuma nassi ya inganta, hankali ne ya zanto gurbatacce. Amma in an sami lafiyayyen nassi da kuma gyararren hankali, to suna tafiya kafaɗa da kafaɗa ne da juna. Abinda Hausa yake cewa shari'a sabanin hankali, wannan kuskure ne.
Ko alama shari'a ba ta saba ma hankali ba, ta zo ne don ta dace da hankali. Yasa duk abin da Allah ya shar'anta sai ce la'allakum ta'qilun. Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana wa la taqtulu awladakum min imlaq nahnu narzuqukum wa iyyahum wa la taqrabu al fawahisha ma zahara minha wa ma batan wa la taqtulu an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq dhalikum wasaqum bihi la'allakum ta'qilun, la'allakum ta'qilun. Alif lam ra tilka ayatul kitabil mubin inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun. Nahnu naqussu alayka ahsana al-qasas bima awhayna ilayka hadha al-qur'an. Hamim wal kitabil mubin inna ja'alnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun. Wa innahu fi ummil kitabi ladaina la'aliyyun Hakim. Allah ya shar'anta dan mu hankalta, kuma sai a ce ya ci karo da hankali. Shari'a ta ci karo da hankali, ta yaya zaka yi da waɗannan ayoyin da waɗansu masu yawa makamantansu? Da haka sai mu gyara wannan karin magana. Shari'a sabanin hankali, a shari'a mai dacewa da hankali. In ka ga dai shari'a ba ta dace da hankali ba, to hankalin ne baya da lafiya, ya samu tangarɗa kenan, akwai sankara ta tare da shi. Amin amin. التاسع عشر حديث نقوم شاتر عنه شيكما an karɓo daga dai Jabir dan Abdullahi kala kala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce ma min muslimin yaghrisu gharsan illa kana ma ukila minhu lahu sadaqa wa ma surika minhu lahu sadaqa wa ma akalat at-tayru fa huwa lahu sadaqa wa la yarza'uhu ahadun illa kana lahu sadaqa. Rawahu Muslim. وفي رواية له فلا يغرس المسلم غرسا فيأكل منه إنسان ولا دابة ولا طير إلا كان له صدقة إلى يوم القيامة. Wannan hadisi an karɓo daga Jabir dan Abdullahi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min muslimin yaghrisu gharsan, babu wani musulmi da zai dasa wani dashe a cikin ƙasa, illa kana ma ukila minhu lahu sadaqa, face sai ya kasance abin da aka ci na wannan abin da ya dasa kamar sadaka ce da ya gabatar da hannunsa. Wa ma surika minhu lahu sadaqa, abin da ma waɗansu suka sata ai gona ta fitar da kai, waɗansu za su wuce suka ce bari mu kari tumu ba tare da izinin mai gona ba, ka shuka masara duk ta yi goyo ta nuna, waɗansu za su wuce suka ratsa suka karye goyo huɗu ko biyar, ba sun sata ba kenan dai, ba dai sata ba ce ta yake hannu, amma dai ai sun dai balla dai sun tafi. To sai ya zanto duk abin da aka ɗauka ba da izinin ɗin nan ba sadaka, kamar sadaka ce da ya gabatar da hannunsa. Wa ma akalat at-tayru, haka duk abin da tsuntsaye za su zo su cinye a ciki, fa huwa lahu sadaqa, shi ma kamar sadaka ce. Wala yarzaquhu ahadun, babu wani da zai rage wani abu cikin abin da ka shuka ɗin nan ba tare da izini ba ta kowace irin hanya, illa kana lahu sadaqa, fa sai ya kasance sadaka ce ya gabatar. Wannan a riwayar Muslim kenan. A wata riwaya daban ta Muslim din ya ce fala yaghrisul muslimu gharsan, babu yadda za a yi musulmi ya dasa wani dashe, fa ya'kula minhu insan, ya zanto bil adama ya ci daga wannan dashen, wala dabbatun ko dabba, wala tayrun ko tsuntsu, illa kana lahu sadaqatan, fa sai ya kasance sadaka ce gare shi ila yawmil qiyama, har ya zuwa ranar tashin kiyama. Me wannan yake nufi har ya zuwa ranar tashin kiyama? Ma'ana ko da wanda ya dasa din ya mutu daga baya aka ci abin ladan da zai kai gare shi, ba wai sai lokacin halin rayuwarsa ba. An gane ku? Wa fi riwayatin lahu, a wata riwaya ta su shi Imamu Muslim, la yaghrisu muslimun gharsan, ba wani musulmi ko wane ne da zai shuka dace, wala yazra'u zar'an, ba zai shuka wata shuka ba, fa ya'kula minhu insanun, ya zanto mutum ya ci daga wannan abin da aka shuka, wala dabbatu, haka ba wata dabba da za ta ci, wala shay'un, haka babu wani abu ma da zai amfana da abin da ka shuka, wani abun nan ko da kwaro ne, illa kana lahu sadaqa, face sai ya kasance sadaka ce da mutum ya gabata. Zo waɗannan hadisai gaba ɗaya suna cikin hadisan da ake kafa hujja da su dangane da falalar noma. Daga cikin ayyuka da ake na neman kuɗi, noma yana daga ciki, don saboda babu hasara. Ka iya zuwa fatauci mutum ya samu hasara, ya so kaya ya samu faɗo.
Ko ya sayo ma ƙarshe ko barayi su ƙwace hanya, ko dai wani sosai ko wata annoba. Amma noma in dai ka shuka ya fito, ko da kwari suka zo suka cinye, kana da lada a wajen Allah. Ko da fari suka zo suka kai wa gonan nan farmaki suka yi mata tatas, kana da lada a wajen Allah ta'ala. Ko da irin azzaluman fulanin nan masu kiwo suka turo shanunsu suka zo suka cinye maka amfanin gona, kana da lada a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Tun daga shanu da ba abin da zai amfana da wannan abin da ka shuka din face sai ya zanto tamfar sadaka ce ka gabatar kai da hannunka. To amma da sharadin wanda ya zamanto musulmi, tunda ana maganar mai shukar ya zanto musulmi. Bayan musulmi kuma ya zanto mai a'a, ya za ku ce musulmi mun baji me bambanci kenan? Musulmi ya ga ya shi kenan. Ko ba mukallafi ba inda musulmi da shi. Ana neman wani abin da bai shine mai niyya ta gari, domin inna mal a'malu bin niyyat wa inna likulli imrin ma nawa. Tun lokacin da kaje kana shuka irin shukar ka sai kasance ka shuka da wannan niyyar. Ya Ubangiji, na yi niyyar sadaka duk abin da dai. Inna mal a'malu bin niyyat wa inna likulli imrin ma nawa. To shine abin tambaya, idan ya kasance gonar taka ce sai ka ɗauko leburori suka shuka, wa yake da ladan? Masu sharhin hadisi suka ce wanda ya shuka shi ake magana, allazi bashara zar'a bai bashara zar'a. Suka ce wanda shi ya shuka ɗin nan, wanda ya shuka irin, wanda ya aikin shuka din, to wannan shine yake da ladan. Haka waɗansu masu maganan hadisi suka, masu fasaran hadisi suka fasara. Waɗansu kuma suka ce a'a, ya shafi wanda ya bayar, ya shafi wanda ya bayar. Amma dai babu yadda za a yi mai gona ya tafi, domin in mun bi ra'ayin waɗanda suka ce ma ya shafi wanda ya shuka, to wanda ya shuka wa ya sa shi? Sai ya zanto addallu alal khairi ka fa'ilihi. Ta wannan ɓangaren ma kaga shi ma dai da ladan. Babu yadda za a ce dai mai gona baya da komai, ai da wahala ƙwarai. An gane ko lafazin tsayir yana nufin jam'i ne na tsuntsaye, dan jam'i guda ɗaya ta'ir kenan, jam'i sai zanto tsayir, kaman sahib, sahab, fa'il, fa'al, rakib, rakab. Wannan shine abin da din yadda kalmar take. Al 20 hadisi na 20. Anhu shi ma an karbo daga Jabir dan Abdullahi kana ya ce arada banu Salima an yantaqilu qurbal masjidi فبلغ ذلك رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقال لهم إنه قد بلغني أنكم تريدون أن تنتقلوا قرب المسجد. فقالوا نعم يا رسول الله قد أردنا ذلك. فقال يا بني سلمة دياركم تكتب لكم آثاركم، دياركم تكتب لكم آثاركم. Wannan hadisi an karɓo shi daga Jabir kuma kala ya ce arada banu Salima, akwai waɗansu kabilar Larabawa da ake kiransu Banu Salima. Su wannan Banu Salima sun yi nufin an yantaqilu qurbal masjid, su canja matsuguni zuwa kusa da masallacin Annabi. Al-intiqal shine canja matsuguni, ka tashi daga nan ka koma can. Sun so su canja matsuguni daga inda suke zaune a unguwarsu da ke can nesa da masallacin Annabi zuwa dab da masallacin Annabi. Fa balaga zalika Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai labari ya kai zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa tabbata gare shi. Fa qala lahum, sai manzon Allah ce da su, innahu qad balagani annakum turiduna an tantaqilu qurbal masjid. Lalle labari ya isa gare ni cewa kuna son ku canja matsuguni zuwa dab da masallaci. Fa qalu na'am, sai suka ce eh haka ne, muna so mu dawo dab da masallaci. Kada aradna zalika, hakika mun so haka ya rasulullah, na'am ya rasulullah, kad aradna zalika, suka ce lalle ya manzon Allah mun so haka, mun nufaci haka. Fa qala, sai manzon Allah ce ya bani Salima, ya ku bani Salima, diyarakum tuktab lakum atharukum, diyarakum, ku lizinci gidajenku, domin diyarakum ɗin nan an kawo shi zanto mansub al-ighra. Al-ighra shine zaburar da mutum ya abu kaza. Idan na ce kitabaka, ma'ana lizinci littafinka, baitaka, Lalle lizinci gidanka. As-salata as-salata, lalle ku lizinci sallah. Kamar yadda manzon Allah lokacin da ya zo kwanakin ƙarshe da ya ɗauka kai sai ya ce da sahabbai, as-salata as-salata wa ma malakat aymanukum, as-salata as-salata wa ma malakat aymanukum. Ku kiyaye sallah, ku kiyaye sallah, haka ku ji tausayin waɗanda aka danka a hannunku na bayi. Ku kiyaye sallah, ku kiyaye sallah, haka duk wanda yake ƙarƙashin ku ku ji tausayin sa. Abu guda biyu annabi ya mutu yana yi wa duniya nasiha akai, sallallahu alaihi wa sallam. Diyarakum, ku lizinci gidajenku, tuktab lakum asarukum, za a rubuta muku sawayenku. Asar jam'i na asar, asar shine sawu, ma'ana takun da kuke zuwa masallaci ɗin nan za a rubuta muku ladansa. Annabi ya maimaita wannan magana har sau biyu. Hadisin Imam Muslim ya rawaito. Wato wannan hadisi abin da yake nuna wa falalar takowa daga nesa zuwa masallaci. Kaga su suna nesa da masallaci, sai suka so su taso su dawo kusa da masallaci. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zaburar da su, ya faɗakar da su, ya tunatar da su ladan da ke kunshe cikin mutum ya rinka takowa daga kafarsa zuwa masallaci, cewa zai samu lada mai yawa. Da haka ma waɗansu daga cikin malaman tafsiri suka fassara wannan aya ta cikin suratu Yasin da Allah ke cewa inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kullu shay'in ahsaynahu fi imamin mubin, cewa da Allah ya ce lalle mu muke rayar da matattu, mu za mu rayar da su ranar tashin kiyama, wa naktubu ma qaddamu, ko muke rubuce abin da suka gabatar na ayyuka, wa atharahum, da sawayensu. Sai suka rubuta asar nan suka fassara shi da cewa shine takawa da mutane ke zuwa ga masallaci, dogaro da wannan hadisi. Waɗansu malaman tafsirin suka fassara asar kuma shine dukiyar wakafi da mutum ya bari, kamar ya gina masallaci ya bari, ya gina makaranta ya bari kuma tana gudana, ya haƙa rijiya ana shan ruwanta ya bari, duk yana cikin asar, wato amwal waqf kenan, al amwal al mawqufa, wato dukiyoyi da mutum yayi wakafin su wanda har illa ma sha Allah suna nan a tsaye ana amfana da su, to yana da ladan su kenan. Ayar dai ta shafi wancan din kuma ta shafi wannan. Sannan kuma a waje ɗaya malamai na kama hujja da wannan hadisi bisa ga falalar zama kusa da masallaci. Aka ce saboda mai? Suka ce ai annabi bai ce da su ba kyau zama kusa da masallaci, tunda har suka kwaɗaita zama kusa da masallaci lalle abu ne mai kyau. To amma tunda an samu wannan abu ne mai kyau kuma ga wani can gurin kuma shi ma yana da kyau, sai aka yi muqarana sai aka ga wancan yafi, amma bai kushe kyau din wannan din. Ina fata an fahimta. Da haka dai wannan hadisi ya dace shigo wata cikin wannan babi domin yana daga cikin ayyukan alkhairi da mutum zai yawaita kenan, tattaki zuwa ga masallaci domin yin sallar jam'i. Wato wannan yana ɗaya daga cikin abin da mutum zai sami lada a ciki. Kuma wannan ke nuna falalar sallar jama'a din, domin in mutum na zaune a gida ba ce dan ya taka daga ban ɗaki zuwa ɗaki ko inda ya shimfiɗa da duma zai sallah ba yana da lada. Sai in mutum ya taka daga ina, daga gida zai je masallaci ko daga rumfar kasuwa zai je masallaci, to nan ne lada yake. Ashe sallar jama'a lallai tana da matuƙar falala, doriya akan cewa ita kuma wajibi ce, dole ne ga waɗanda suke ta zama dole sai wato mazaje masu lafiya. Wa fi riwayatin inna lakum bi kulli khatwatin daraja, ko khutwatin ko khatwatin, lalle kuna da kowane taku da za ku yi kuna da daraja da za a ɗaukaka muku, wato zuwa ga masallaci din kenan. Haka manzon Allah ya nuna a wannan hadisin. A wani hadisin ya ce kowane taku ɗaya za a baiwa mutum daraja kuma za a kankare masa zunubi. To lafazin khatwa yana nufin taku da kafa, amma idan an ce khutwa bi dhammil kha, wato yana nufin faɗin da ke tsakanin kafar dama da hagu yayin da ka tale ka daga wannan tana kasa ka daga wannan, wannan faɗin da ke tsakiya shine mai khutwa da yawa khawun din zamma. Amma khatwa kuma shi kansa taku shine khatwa. Ina fata mun fahimta. Waɗansu malaman suka ce a dukkan su suna ɗaukar ma'anonin juna, amma dai fayyace shi haka a luganci shine abin da ya fi shahara wajen malaman lugar larabci. Wannan hadisi Imamu Muslim ya ruwaito, wa rawahu al-Bukhari aidan bi ma'anahu min riwayati Anas radiyallahu anhu. Imam al-Bukhari ya ruwaito shi ta fuskar ma'ana, ba ta fuskar lafazin a ce yayi daidai da wannan ba, amma sun yi tarayya ta fuskar ma'ana. Ina jin mun karanta shi a cikin Babul Ikhlas inda muka fara karatu cikin wannan littafi. Wannan ke nuna kowane taku da zaka zuwa masallaci zai ɗaukaka darajanka, zai kankare kuma zunubinka tun daga lokacin da ka fito gida har ka shiga masallaci. In ka shiga kuma ka zauna kuma Ana rubuta maka ladan kamar kana cikin sallah, matuƙar sallah kake jira. Ashe zaman babu tabewa ce. In an zo kuma an kammala sallah, kuma mala'iku suna ta roƙa maka gafara, suna yi maka du'a'i, suna cewa Allahumma ighfirhu, Allahumma arhamhu, suna ta roƙa maka wannan har sai lokacin da alwalarka ta warware ko ka cutar da wani, sannan za su daina. Kaga duk wannan falala ce wanda ta shafi sallar jami'i. Wanda ya zauna a gida ba lallai ne samu waɗannan ababen da annabi ya ambata ba, tunda ya ambace su ne a cikin sallar jami'i kadai. Mala ya ce wa Banu Salima, su ko Banu Salima bi kasrin lam, da yawa lamun ɗin nan kasra, qabilatun ma'rufatun min al-ansar, waɗansu kabila ne na Larabawa sanannu cikin Larabawan Madina, al-ansar kenan, radiyallahu anhu. Mutanen Madina a lokacin annabi suna ake kira al-ansar, kamar yadda wanda suka yi hijira daga wani gari kuma ake kiransu al-muhajirun. Wannan kuma suna ne da Allah ya rada musu, ba su suka rada kansu ba. Dan an tambaye Anas dan Malik, aka ce wai al-ansar ɗin nan da ake ce muku wani kambe ne da ku kuka rada kanku? Sai ce bal huwa ismun sammana Allah bi, suna ne wanda Allah ya rada mana cikin Alqur'ani, ba mu ne muka radawa kanmu ba. To su kabilan nan ta Banu Salima kabila ta cikin kabilun mutanen Madina lokacin manzo sallallahu alaihi wasallam. Wa atharuhum, idan an ce atharuhum, abin da ake nufi khutahum, tattakin su da suke yi zuwa ga masallaci shine athar ake. Al-hadi wal 20, hadisi na 21 a wannan babi. An Abil Munziri Ubay ibn Ka'b radiyallahu anhu قال كان رجل لا أعلم رجلا أبعد من المسجد منه، وكان لا تخطئه صلاة، فقيل له أو فقلت له: لو اشتريت حمارا تركبه في الظلماء وفي الرمضاء. فقال: ما يسرني أن منزلي إلى جنب المسجد، إني أريد أن يكتب لي ممشاي إلى المسجد ورجوعي إذا رجعت إلى أهلي. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قد جمع الله لك ذلك كله. رواه مسلم. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abul Munzir, alkunyarsa kenan, shine Ubay bin Ka'ab, ɗaya daga cikin zarata mahaddata Qur'ani lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, Ubay bin Ka'ab. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ku karɓi Qur'ani daga wajen mutum huɗu, kamar yadda yake cikin hadisin Bukhari. Na farko ce Salim Maula Abi Husayf, wato wannan ɗaya daga cikin su, sannan kuma Ubay bin Ka'ab, sannan Mu'az bin Jabal, sannan Zaid bin Harith. Yace ku karɓi Qur'ani daga wajen waɗannan guda huɗu: Salim Maula Abu Huzaifa, Abdullahi dan Mas'ud, Ubay bin Ka'ab, Mu'az bin Jabal, su aka tara cikin wannan hadisi. A waɗansu hadisan an ƙara waɗansu kamar Zaid bin Harisa da waɗansu kuma su kuma falar cewa na su ma mahaddata ne ta zo a wancan a waɗansu hadisan daban. Ubay bin Ka'ab ya ce kana rajulun la a'lamu rajulan ab'ada min al-masjid minhu. Akwai wani mutum cikin sahabban manzon Allah, la a'lamu rajulan ab'ada min al-masjid, ban san wani mutum da yake mafi nisa da masallaci ba minhu fiye da wannan bawan Allah. Shi yafi kowa nesa da masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam tabbata gare shi. Wa kan la tuqtihu salatu, tare da haka kuma sallah ba ta kubuce masa. Gashi nesa da masallaci kuma jam'i baya kubuce masa. Faqila lahu, sai aka ce da shi, aw fa qultu lahu, ko sai na ce, wato mai riwaya yayi shakka, ko dai an ce aka ce da shi, ko kuma shi Ubay bin Ka'ab da kansa ya ce na ce da shi, law ishtaraita himaran, ina ma da ce ka sai wani jaki, tarkabuhu fi zalma, wanda zaka riƙa hawansa a cikin duhun dare, wa fi ramda, ka rinka hawansa cikin zafin rana, shine ar-ramda, wato lokacin da rana ta yi zafi har sahara ko ƙasar kafa ta ɗauki zafi, kasa ta ɗauki zafi, kaga taka ta zai wahala, musamman lokacin sahabbai da ba kowa ke da wadatar da yana da takalmi ba. Ko da mutum yana da shi za ga ba mai abin da zai kare shi daga zafin rana ba ne ba. Ma'ana dai sai sanatar da shi, ina ma za ka sai jaki cikin duhun dare ka huta, ba maganar tuntuɓe, kana kan jakinka. Idan kuma da rana ne ya kare ka daga zafin rana, shine ar-ramda. Daga nan aka samu sunan Ramadan, saboda galibi a lokacin da din a yadda yanayin ke ketowa, yanayin shekara, shine Ramadan kan zo cikin tsananin zafi. To sai suka sa watan suna Ramadan, suna Ramadan. Faqala, sai ya ce, ma yasurruni anna manzili ila jambil masjid, ni ba zai burge ni ba a ce wai gidana gashi dab da masallaci, wannan ba zai burge ni ba, ba ma sayin jaki ba, wai a in taso ma dan in ganni kusa da masallaci ba zai burge ni ba. Inni uridu an yuktaba li mamshaya ila masjid, Ni so nake a rinka rubuta mun takun da nake zuwa ga masallaci. To kun ga ina masu cewa masu abun hawa da muka yi tambayar da ta wuce makon da ya wuce, kun ga dai gashi da aka ce ya hau jaki, sai yake gani idan ya hau jaki ba zai samu ladan ba, sai in yayi mai, sai ya taka, sai ya daba, sai ya da. Haka ya ce inni uridu an yi kutaba li mamshaya ila al-masjid wa ruju'i, da kuma dawowa ta, idza raja'tu ila ahli, lokacin da na komo zuwa ga ahli na, zuwa ga gidana, duk ina so a rubuta mun wannan ladan. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzon Allah tsira da abincin Allah tabbata gare shi ya ce da shi, qad jama'a Allahu laka zalika kullu, hakika Allah ya hada maka dukan wannan. Me da me kenan? Takawa zuwa masallaci da kuma dawo. Kun ga duk hadisin da muka karanta waɗanda suka tafi takawa ana maganan tafiya ne, amma dawowa ba a yi magana. To wannan sai ya ce shi yana son a rubuta masa takawa zuwa masallaci da komai dawowa. Sai manzon Allah ce Allah ya haɗa maka duka biyu. To yanzu kai ma idan ka taka ka tafi kuma ka taka ka dawo, an haɗa maka duka biyan? Eh? In ka shigar da ne. Abinda dai manzo Allah ce kad jama'a Allahu laka zalika kullu, hakika Allah ya haɗa maka duka hakan gaba ɗaya. Dukkan hadisan baya kaga dai ana nuna tafiya ne, wannan ta shafi kowa da kowa, amma dawowa wannan sahabin ta shafa saboda ya roƙa manzo Allah sai an ba su gaba ɗaya ya zabar. Ina fata an fahimta. Wannan qadiyatu ainin ce la umuma laha. Kamar sahabin ne wannan Khuzaima ibn Sabit al-Ansari da manzo Allah shi ne dai ko wani sahabi wanda manzo Allah ce sai da sa da sai da mutum biyu. Khuzaima ibn Sabit al-Ansari sai da sa da sai da mutum biyu, haka manzo Allah ya faɗa. Duk abin da ake neman mazaje biyu su shaida, in Khuzaima ya zo shi kadai ya wadatar, ba sai an nemo ɗayan ba. To yanzu wannan za mu ce ga wani mutum shi ma sai da sa da ta mutum biyu, qadiyatu ainin ce la umuma laha. Haka wanda ya zo da ɗan ragonsa wanda bai kai wata 8 ba, manzon Allah ce ya isar maka layya, amma banda kai banda kowa, sai kai kaɗai, je kai layyarka da shi ya isa. Shi ma wannan yanzu idan ka zo da ɗan ragonsa bai wata 4 ko 5 irin ɗan tabilo ɗin nan ko kafu zuru, ba zai kai labari ba, tunda dai bai samu shaida daga manzon Allah ba, sai in ya zanto ya kai shekara ɗin ko wata 8 kamar da wasu malamai suka faɗa, amma ƙasar haka kan kaga wannan shi ma qadiyatu ainin ce la umuma laha. Ina fata an fahimta. Gaskiya wannan shine dai abin da ni ya bayyana gare ni cikin duk abin da na tara na sharhi da na lalleka, ban ga inda aka ce wannan hadisin ya shafi kowa da kowa ba. In dai wajen dawowa ne, wajen tafiya duk mun yi tarayya saboda hadisan baya sun nuna, amma dawowa wannan sahabin kuma shi ya samu. Eh? To waɗansu masu sharhi sun nuna ana iya cewa ya shafi kowa da kowa, amma dai zahirin ma'anarsa ta fitowa cewa qadiyatu ainin ce la umuma laha. Waɗansu sun ce wannan ya nuna koda wajen dawowa ma mutum na da, amma annabi ya ce kad zama Allahu lakal zalika kullu. Rawahu Muslim. Wa fi riwayatin, aw wata riwaya ce inna laka mahtasabta, lalle kana da abin da ka nemi ladan sa ɗin nan. Ar-ramda'u, inji Imam Nawawi ya ce bai yake nufi da ar-ramda? Al-ardu allati asabaha al-harru shadid, kasa wadda ta ɗauki zafin rana ko zafin rana mai tsanani ya same ta, ita ce ake kira ar-ramda. الثاني والعشرون حديثنا 22 عن أبي محمد عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: 40 خصلة أعلاها منيهة الأنز، ما من عامل يعمل بخصلة منها رجاء ثوابها وتصديق موعودها إلا أدخله الله بها الجنة. رواه البخاري. المنيهة أن يعطيه إياها ليأكل لبنها ثم يردها إليه. الثاني والعشرون حديثنا 22 cikin wannan babi. An Abi Muhammad, an karbo daga Abu Muhammad shine Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhu. Abdullah ibn Amr ibn al-As kenan. Qala ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah sallallahu da amincin Allah tabbata gare shi ya ce 40 khaslatan, Akwai ɗabi'u ɗaiɗai har 40 waɗanda suke na lada. A alaha, mafi girma daga cikin jerin 40 ɗin nan, manihatul anzi, kyautar akuya. Wato bayarwa. Ma min amilin ya'malu bi khaslatin minha, babu wani mai aiki na gari da zai aiki da ɗaya daga cikin siffofin nan ko ɗabi'un nan 40, raja a sawabiha, dan fatan samun ladanta, wa tasdiqa maw'udiha, da gaskata alƙawalin da aka yi na lada din, illa adkhalahu Allahu biha aljanna, face sai Allah ya shigar da shi aljanna saboda wannan. An gane ku? Wato ita an ce maniha kyauta kenan, shi yasa ce almanihatu an yi wasiyahu iyaha. Ita almaniha tana ɗaukar ma'ana guda biyu. Ma'ana ta farko ya zanto ana nufin kyautar akuya ko kuma kyauta kowace irin kyauta. Almaniha al'atiyya daga alminha ne, manahahu yamnahu iyaha, wato minha kenan, kyauta. Shi yasa ko da tallafi da ake baiwa ɗalibai don yin karatu a larabci suke kiransa alminhatu dirasiyya, su kamar scholarship kenan, wannan minha kenan. To maniha kyauta kenan. To kuma ma'anarta ta biyu ita almaniha shine tinkiyar da aka baka domin ka je ka amfana da nonanta, idan ka samu yalwa kuma ka dawowa da mai ita kayan kai dai gashi nan ya baka, kai ta shan nonon daga nan har zuwa sati 1 ko sati 2 ko sati 3. Idan ka gama amfanin ka da wannan sai ka dawo masa da kayansa. To ita ma wannan suna kiranta da suna almaniha. To nan gurin sai aka ce wanne ne zai fi zama cikakkiyar ma'ana, mutum ya bayar da kyautar akuya din shi annabi ke nufi, ko kuma wanda zai bayar da akuya ɗin nan domin a je a tatsi nonanta a dawo masa da ita daga baya bayan an gama amfani da nonanta. To kaga ka'ida shine idan lafazi ya zo daga Allah ko manzansa zai ɗauki ma'anoni guda biyu, kuma ma'anonin guda biyu ba cin karo suke da juna ba, to ana ɗaukar shi a dukkan ma'anonin. Ko kuma zai ɗauki ma'anoni guda biyu, kuma ɗaya ma'anar mai faɗi ce, kuma duk abin da ta kunsa kyawawa ne, ɗaya ma'anar tsokakkiya ce, kuma ita ma abin da ta kunsa kyakkyawa ne, to sai a ɗauke shi a ma'anarsa mafi faɗi. An gane ko? Wato kenan a bayar da mai kenan kyautar kenan. Wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake nufi cikin wannan hadisi akwai halaye ɗai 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 har guda 40 da bawa musulmi zai yi. Mafi girma daga cikin halayen nan shine ya kasance ya bayar da kyautar akuya. To shi yasa malamai suka ce waɗannan halaye ba su ne shu'abul iman da aka ambata ba, su kuma waɗannan waɗansu ababai ne daban, ayyuka ne na mustahabbi. A cikin dangin ayyuka na mustahabbai waɗanda ba a alakanta yin su da cewa imani ko an sa musu sunan imani ba, to waɗannan akwai ababe guda 40 mafi girman su bayar da kyautar akuya, kamar yadda wannan hadisi ya nuna. Kar wani ya ce to ai ga sa ga raƙumi sun fi yawan nono ɗin ko kuma yawan nama, in ma nonon ake buƙata ko nama, me yasa ba ambace su ba? Yadda manzon Allah ya faɗa haka ake tsayawa, ba yadda muka iya ba mu sani ba. Dai idan wani ya zo ce to da in ba da kyautar raƙumi, duba da cewa ya fi yawan nono, ko raƙuma ta fi yawan nono ta fi yawan nama, ko ba da kyautar saniya wanne fi, sai dai manzon Allah ce a alaha manihatul azm, babu inda za mu yi fifita wancan raƙumi din ko wani abin nan da sauransu. To sai dai kuma a nan gurin tunda kyautar ta ne da rai mutum zai bayar, ta sha bamban da idan an yanka naman kuma a sadaukar. Ina fata an fahimta. Idan yanka naman za a yi a sadaukar da naman, a kwararar da jinin sadaka, a bayar, a kwararar da jinin kai don Allah, a bayar da naman sadaka don Allah, to wanne ne zai fi kenan a lokacin? Lokacin da raƙumi da saniya tabbas ya fi akuya. Amma idan dabbar kawai za a bayar, ba wai zakka ba ce ba, haka za a bayar da kyautar ta aka yi nufi. To kaga nan gurin sai mu ce mai mani hasal an zakka akuya ta. To sannan kuma wani abin na daban shine idan ya kasance mutum ne ya zo wurinka da buƙata, babbar bukatarsa shine raƙumi, saboda yana da tafiye-tafiye da zirga-zirga a cikin sahara wanda ba dabba da za ta iya wai ta goyi ta shafe masa hawayensa wajen biya masa buƙata sai raƙumi. A wannan lokacin da ka ba shi kyautar raƙumi wanda ita ce bukatarsa da za ta share masa hawaye, Da ka bashi kyautar akuyan nan da manzon Allah ya faɗa cikin hadisi, kuma wanne yafi kenan? Wanne yafi a lokacin nan? Raƙumin, saboda a wannan lokacin halin mabukacin aka kalla. Amma nan gurin ana magana ne akan mutumin da yake masturul hal, bai bayyana maka bukatarsa, kuma dabbar zaka bayar da ita da ranta. To a wannan lokacin ka bayar da mani hasul anzu dai, saboda wannan hadisi shine abin da ya fito wa fi. Wallahu a'lam. Ina fatan kun fahimta da kyau. To ya zama nurun ala nur kenan, idan ka bashi guda biyu duk kowanne kana da lada kenan. Amma mun muna maganar fifiko ne yanzu, dama mun yadda kowanne akwai lada, amma muna maganar fifiko idan ɗaya zaka bayar. An gane ko? To manzon Allah ya ce al'amura guda 40. To ina sauran suke? Kaga bai ambace su ba cikin hadisi. To sai aka ce me yasa manzon Allah bai ambace su ba? Malamai da dama suke cewa abin da yasa bai ambace su ba, inda zai iyakance su a san su da sunayensu, to da wannan zai bayi zuwa ga mutane su ƙyale waɗansu dangogin alheri sai wannan 40 din. Amma sai manzon Allah ya ƙyale su cikin rumfi dan a yi su kuma a yi wanda ba su ba, sallallahu alaihi wa sallam. An gane ku? Kamar da inda ya ga dama, inda Ubangiji ya so sai ya bayyana da Lailatul Qadr kowa ya santa, amma duk wanda ya gane cewa lalle tabbas 100 bisa 100 kai 200 cikin 100 in ma akwai wannan alissafi, daren Lailatul Qadr shine daren 23, sauran dararen bai zami ba bacci ba. Amma tunda aka koye ta sai aka ce ta harrau ko lalubo, to tunda lalube ne kaga baka da tabbas, sai ka raye daren gaba ɗaya kenan. Allah na saka dukkan alherin na goman ƙarshe din. To su dama manzon Allah yakan ɓoye irin ababai haka dan saboda a je a yi ta binciken su cikin taro, dan a aikata wasu su kuma da waɗanda ba su kuma a aikata su da waɗansu. A nan cikin sharhi yake cewa a riwayar Bukhari, a wata riwaya ta Bukhari, wani daga cikin marwaita Hassan bin Atiyya yake cewa mun ƙirga banda manihatul anz ɗin nan cikin ababen da muka ƙirga wanda za su kai wanda suna cikin 40 ɗin nan akwai raddus salam, mayar da sallama idan an maka sallama, yana cikin jerin mai halaye 40 ɗin nan, da tasmitul atis, lokacin da mai atishawa ya atishawa ya ce alhamdulillah, kai kuma ka ce da shi mai yarhamukallah, wannan shine tasmitul atis, yana cikin 40 din. Wa imatatul adha anit tariqi, wa imatatul adha anit tariqi, da kawar da abu mai cutarwa daga kan hanya, shi ma yana cikin 40 din. Yace fa mu muka ƙirga haka, shi marwaitin hadisin ya ce fa mastatana an nablugh 15 khisla, duk yadda muka yi ta ƙoƙari tun da lalibai muke ba annabi ne ya ayyana mana ba, ba mu samu mun ƙirga ababai 15 ba. To wannan magana da yi ba waɗansu sun bi bayansa, kamar Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani da ya kawo cikin Fathul Bari, Ibn Battal yake cewa maganan da Hassan ɗin nan yayi wato ba wai yana kadan da ne waɗancan al'amura ba, ta wato ƙoƙari ne na lalibai, ba wai nasi ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To amma lalle manzon Allah ya san waɗannan 40, sai dai bai ambace su ba kamar yadda muka faɗa saboda ma'anoni masu yawan gaske. Da haka dai ayyukan alkhairi da dama sa iya shiga. Yau ma da mai waɗansu su shigar da wannan, waɗansu su fitar da wannan, kamar su wannan sun shigar da raddu salam da tasmitul atif da imatatul aza an tariq. Waɗansu kuma sun shigar da wani abin kamar koyar da sana'a, suka ce yana ko mutumin da yake da sana'a ɗin ka taimake shi kuma da jari don ya samu hannun jarin da sai kayan aiki, kuma shi ma yana ci. Waɗansu suka ce ko da mutum takalminsa ne ya balle ka tsaya ka gyara masa, yana haka dai maganganu da dama. Waɗansu suka ce musafaha ita ma tana ciki, sakin fuska bayan an yi musafaha ɗin kuma shi ma yana ciki. Wannan Allah dai bai bayyana su ba, suna nan da yawa, sai a je a yi ta lalubowa ke. Almaniyatu an yutiyahu iyyaha liya'kula labanaha thumma yaruddaha ilayhi. Imam an-Nawawi ya ce abin da ake kira da almaniha a larabce mutum ya bashi dabbar nan liya'kula labanaha dan ya amfana da nonanta. Kaga su suna fassara ashurbu da al'aklu kenan wani lokaci, domin nono ci ake ko sha ake, amma sai ce liya'kul labanaha, suka ce ya iya ɗaukar ma'anan al'aklu din saboda wani lokaci nonon ana shan ya shi ya bushe ya zanto an yi mai da shi, an yi ciku da shi kenan ya, sannan kuma ana dafa shi ya zanto za a rinka sarar shi haka kafin sun mai rudubu iya. الثالث والعشرون حديثي نا 23 عن عدي بن حاتم رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول اتقوا النار ولو بشق تمرة متفق عليه. Wannan hadisi an karɓo daga Adi bin Hatim radiyallahu anhu Yace na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa ittaqun nara walau bi shiqqi tamra, ku ji tsoron wuta, ku kiyayi wuta ko da da rabin dabino ne. Shiqqu shay'i da an ce rabin su kenan. Walau bi nisfi tamratin, daidai da dabino ka tsaga shi rabi ka bayar da rabin sarka don Allah, in wannan ne kadai abin da kake ikon da shi to kai din dan ya zanto sanadiyar tsirarka daga wutar ranar tashin kiyama. Wa fi riwayatin lahumma anhu, a wata riwaya ta Bukhari da Muslim daga dai shi Adi bin Hatim qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah tsira da mutum Allah tabbata gare shi ya ce ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu tarjuman. Yace babu wani daga cikin ku face sai Allah yayi magana da shi, shi da shi, laysa bainahu wa bainahu tarjuman, babu wani tafinta tsakaninka da Ubangiji. Yi magana ka ji, kai kuma ka ba da ansa. Fa yanzuru aymana minhu, sai mutum ya duba dama da shi, fala yara illa ma qaddam, ba abin da zai gani sai abin da ya gabatar na aiki. Wa yanzuru ash'ama minhu, ya duba hagu da shi, fala yara illa ma qaddam, ba abin da zai gani face abin da ya gabatar. Wa yanzuru bayna yadayhi, ya duba gabansa, fala yara illa an-nara tilqa'a wajhihi, ba abin da zai gani sai wuta tana fuskantar fuskarsa. Manzon Allah sai ce fattaqun nara walau bi shiqqi tamratin faman lam yajid fa bi kalimatin tayyiba. Lalle ku kiyayi wuta ko da da rabin dabino ne, wanda bai sami ikon wannan ba fa ya ce ko da da daddadar kalma ne da zai faɗa. Kaga daddadar kalma, zikiri ya shiga ciki, salatin annabi ya shiga ciki, al'amru bil ma'ruf ya shiga ciki, annahyu anil munkar ya shiga ciki. Sannan kalma da daɗa ta zaka faɗa don wanka musulmi don ka shigar da farin ciki cikin zuciyarsa ya shiga ciki, gaisuwa ta shiga ciki, sallama ta shiga ciki, sauransu. Wato kenan kar mutum ya raina aikin alkhairi. Duk nan gurin ana nufin in baka da abin da yafi wannan din kai, ko da wannan shi kaɗai dai ka yi shi. الرابع والعشرون حديثنا 22 عن أنس رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إن الله ليرضى عن العبد أن يأكل الأكلة فيحمده عليها، أن يشرب الشربة فيحمده عليها. رواه مسلم. والأكلة بفتح الهمزة وهي الغدوة أو العشوة. وانا حديثي an karɓo daga Anas dan Malik, Allah shi kare yarda gare shi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce inna Allah la yarda 'anil abdi, lalle Allah yana yarda ga bawa an ya'kula al-aklata fa yahmadahu alaiha, bawan amma in ku da yawa ne cikin akwashi to sai ka ci gaban ka, amma in kai kaɗai ne ka taɓo can ka taɓo can, gabas da yamma kudu da arewa, duk inda ka ga dama ka koma da sai dai ko banda tsakiya, tun da an ce albarka tana sauka a tsakiya, riƙa cin gefe gefe wannan shi kenan. Amma in kuma ku da yawa ne to sai ka sai dai gaban kai. An gane ku? Wannan bismillah da mutum zai ba zai karasa Bismillahir rahmanir rahim ba. Bismillah da ake yi ta cin abinci ko bismillah ta fara alwala duk ba a karasa kalmar ar-rahmanir rahim, tunda haka ta zo a sunna bismillah kadai. Idan mutum ya gama kuma sai ya hamdala ya ce alhamdulillah. Har manzon Allah ya nuna cikin hadisi idan mutum ya je gidansa yayi sallama kafin ya shiga, aka kawo masa abinci ya ci, yayi bismillah, to da zaran yayi sallama sai ɗanu da suke tattare da shi da lokacin da suka shiga gida za su ce to abincin dare ne mu samu ba, amma samu ba, amma in ka zo kuma cin abinci kuma kai bismillah kuma sai su ce to kuma babu abincin dare ba, ba za a ci tare da mu ba. Amma lokacin da ka shiga in baka yi sallah ba za su ce to lalle abincin dare kan muna tsare bismillah ko baka yi wajen abinci su ce to shikenan mun samu duka biyu, za a ci da mu kuma za mu kwana a gida. In ka shiga gida sai ka yi sallama kenan, kar ka yi gyaran murya, sallama za ka yi assalamu alaikum, kowa ya ji ka, iyalanka su saba da sun ji sallamar ka, kuma ka saba su kuma su ansa. In yi tuna ba sai yi ba, Ina manta ban yi sallama ba, assalamu alaikum. Haka abincin ma idan a gidan haya ne ma aula ma ke dan yayi, ai ba ta aka yi sai gidansa ba. Idan a gidan haya ne musamman wanda ake tare ga ɗakin wani ga na wani irin yadda muke yawanci, ai wannan shine aula ma kai. Saboda ko waɗansu mata a tsakiyar gida, in baka sallama ba kawai sai mata su ganka a tsakiya baka yawa ta ba, kaga ai mutum bai kyauta ba. Ya kamata ka kwalla sallama a ji duk wata wadda take da kunya za ka to ta kau ta hanya, ta san mijin wancan ne ya taho, ga baban wannan ne ya taho, to sai ta ba da hanya. Amma baka tashi yin sallama ba sai da kuka haɗu da matar mutane kace salamu alaikum, to ya da fatan sallama bayan kun haɗa ido da matan mutane kuma ka san baka kyauta ba. Ubangiji ta'ala na yarda da bawa in ya ci abinci ya gode masa, aw ya sharaba sharbata fa yamadahu alaiha, ko kuma in ya sha abin sha kuma ya gode ma Allah. Wato da abinci da abin sha duk idan mutum ya ci zai gode ma Allah. Rawahu Muslim. Malai ce wal aklatu, abin da ake nufi da al aklatu bi fatihil hamza, da yawa al hamza ɗin nan fataha, wa hiya al ghadwa aw al ashwa, shine abincin safe al ghadwa kenan, ko kuma abincin dare al ashwa kenan. Amma dai ka'ida dai al aklatu wato shine al marratu min al akli, domin dukkan abin da zo ala wazn fa'ala yadullu ala al marra. Al akla ma'ana cin abinci kowanne so wato yin cin abinci din da aka tafi, wato na safa ne ko na dare ne ko na yaushe ne ma duk ya shafe shi. Haka a sharbatu sha abin sha ɗin nan ko ma na wani lokaci ne kuma kowane iri ne dai aka sha duk ya shafe shi. الخامس والعشرون حديثنا 25 عن أبي موسى رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال على كل مسلم صدقة. أبو موسى الأشعري daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ce ala kulli muslimin sadaqa, lalle kowane musulmi yana da sadaka da zai yi. Ala ɗin nan kamar zabura suwa ne, to sai dai a nan gurin sadaka ce ta tsawu'i da manzon Allah ya buɗe ƙofar ta, ba sadaka ta wajibci ba. Kana sai ce a ra'aita in lam yajid, yanzu manzon Allah ba da labari idan mutum bai samu abin da zai sadaka ba. Kana sai manzon Allah ce ya amalu bi yadayhi, in ma baya da kuɗi ya je ya yi aiki da hannayensa, fa yanfa'u nafsahu, ya amfanar da kansa da abin da ya aikin ba ya maula ba, wa ya tasaddaq, har ya samu rana wanda zai sadaka din. Kaga manzon Allah ya koya wa musulmi himma ke cewa lalle kowa ya aiki, kar mutum ya ce ba da koko kuma yi sana'a fiki. Kaga ce idan mutum baya da kuɗi ce je yi sana'a wanda aka halatta, kowace sana'a da aka halatta kar ya raina ta, ya je ya samu abin da zai ci har ya samu ranar da zai sadaka, shi yafi. Kana sai ya ce a ra'aita in lam yastati, in bai sami ikon yin sana'a din ba fa, saboda ragwancin sa ko dan saboda shekarunsa. Kana sai manzo Allah ya ce yu'inu zal hajatil malhuf, ya taimaki ma'abucin buƙata, zal haja kenan, al malhuf wanda yake cikin larura, shine al malhuf al muttar kenan. Kana sai ya ce a ra'aita in lam yastati, in bai sami ikon yin haka ba fa, qala ya amuru bil ma'rufi aw al khairi, manzo Allah ya yi umarni da kyakkyawan abu ko ya yi umarni da alkhairi. Qala ya ce ara'aita in lam yaf'al, in kuma bai yi wannan ba fa, wannan da sai ya kwakwalo mana kowace ƙofa ta alkhairi da yaji kofofin nawa ne. Qala sai manzon Allah ya ce yumsiku an sharri fa innaha sadaqa, ya kame kada yi sharri, kamewa daga sharri din shi kansa sadaka ne. Inda ya zanto ƙarshe dai duk ragwancinka duk rowarka to ka kame daga sharri ne, ya ce to wannan sadaka ne. To shine malamai suke cewa kamewa daga sharri ɗin nan sai in yayi shi da niyya, in bai yi shi da niyya ba ba ya da lada kenan. An fahimta ko? Domin kawai baka yi sharri ba, ba dan ko ba dan baka sha'awarsa, to sai a baka lada. To amma kana sha'awar kai sharrin sai ka tana yin sa babu kyau, sai ka bari saboda Allah, to wannan ya zama mai aikin lada kenan. Ko kana bukatan kai sharri, ka je yi sai aka fi ƙarfin ka, baka samu kai sharrin nan ba, kana da lada? Ba ka da lada ciki. Ko wanda yake yi ya je aka fi ƙarfin sa, ko wanda yana sha'awar zai yi dan abin kuma dai haka dai mantuwa ko dai wani abu bai samu yayi ba, ai wannan in dai ba dan Allah mutum ya bari ba, ya da lada, sai mutum ya bari dan Allah. Sai aka tunatar da shi sai ya bari, to dan waye bari in an tunatar da shi ba dan Allah ba? Ai don ma'anar su kai kenan, ya bari ne dan Allah. To alhamdulillah sai mu dakata nan, mun zo ƙarshen wannan babi. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, Wanda muka yi kuskure kuma Allah shi ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Hadisi sahihi yana iya shafe aya ta Alqur'ani? Yana iya shafewa, kamar yadda aya ke shafe aya, hadisi na shafe hadisi, kuma hadisi na shafe aya, kuma aya na shafe hadisi. Waɗannan su ne bayanai waɗanda suke mafi inganci cikin maganganun malamai a babin annasikh wal mansukh. Wannan kuma yake cewa in ya halatta idan mutum yana zuwa fatauci wani gari ya yi adadin kwanaki 7, 8, kuma in ya zo gida baya kwana 3 sai kuma ya sake tafiya, kuma zai ta yin ƙasar ne kenan? Sai ta yin ƙasar mana, tun da dai tafiyar da ya yi sunanta tafiya, zai ta yin ƙasar. Kuma ba ya je ba ne da nufin zama a can na dindindin, fatauci ya kai shi ya je ya dawo, ƙasar zai ta yi. Sai in ya bi mazaunin gida sallah to sai ya cika sallarsa. Shi mai ƙasar idan ya zo ya samu mazaunin gida dole zai cika sallarsa, wannan shine ya dace da sunna. Kuma ya bi mazaunin gida ya cika sallarsa shi ya fi sama da ya tsaya shi kaɗai ya yi kasarunsa, matuƙar ya zo ya samu jami'i. Tun da ya dawo gida ya magana ta riga ta wuce, ba dai sallar tana nan ba, in dai lokacin sallar yana nan lokacin da ya zo gida zai cika sallah ne. Ma'ana yana tafiya kan hanya lokacin sallar yayi, da ya tsaya yayi ƙasar zai sai bai tsaya yayi ba har ya zo gida, kuma lokacin bai riga ya fita ba, zai cika sallah ne. Tunda hukuncin ƙasar ya riga ya wuce, tunda ya zama mazaunin gida ya ce. Wannan yake cewa yana buƙatar ƙarin bayani dangane da zakka, musamman kan kuɗin da ake yin tireda da su. Abin da zaka ce kawai haja da mutum yake sayarwa ya siya ta kasuwanci, akwai zakka akai ko babu? Zance mafi inganci akwai zakka akai. Urudu tijara ke. Lalle akwai zakka a kansu. Idan mutum ya tashi kowace shekara idan ta yi zai lissafa abin da ke hannu na kuɗi, ya kuma lissafa abin da ke tare da shi na kayayyakin da bai riga ya sayar ba, ya yi musu kuɗi inda za a sayar da su kuɗin su nawa ne, sai ya haɗa da tsabar kuɗin da ke wurinsa gaba ɗaya, sai bayar da 1 cikin 40 na kuɗi. Wannan shine abin da yake wajibi a kansa. Kuma waɗansu mutane suna cewa akwai ranar cika ciki, kuma idan mutum bai ci abinci ba ko bai cika cikinsa ba a wannan rana, wai ya yi zunubi. Ba gaskiya ba ne ba, duk labarai ne marasa tushe. Eh, ƙasar ɗin da aka yi kan watan Rajab ina jin zai wayar da kai game da wannan. Wannan yake cewa idan mutum ya yi sharri ga wani kuma har ya manta, wato ya manta cewa ya yi sharrin, to cikin na kasa fahimtar waɗansu kalmomin na gaba, in yana nan sai ya fayyace tambayarsa. Wannan ya ce ka karanta diyarakum tuktab lakum atharukum, amma mu ko mun gani cikin littafin mu diyarukum tuktab atharukum. To ba mamaki kila ni ne ne kuskure ko kuma
Eh, ba na
eh to ta iya yiwa ni ne ne kuskuren karatu. To. Wannan yake cewa mahaifinsu ya rasu sai ya bar masu abin sana'a, shin zai iya yin aikin alheri da wannan abin da ya bari ba tare da ya tuntubi sauran 'yan uwansa ba? Ba za ka ci gaba da aiki da shi ma har sai an raba gado tukuna, an san wannan abin sana'ar nawa ne ne ko cikin rabon wa ya fada. Idan mutum ya mutu ba a sakaci wajen rabon gadonsa, ƙoƙari yake a raba gado don saboda kar a samu rudani na gado ya shiga cikin gado. Idan aka raba a san komai, wuri kaza na wani ne, wuri kaza na wani ne, abu kaza na wani ne, a rubuce da shaidu da komai.
Idan ya so duk wanda za a iya bashi nashi a bashi, wanda kuma sai yana buƙatar wakilci ya riƙe masa sai ya girma, to a san shi ka san shi yana hannun wanda ne zai riƙe masa dai idan ya girma ya bashi. Waɗanda kuma sun yadda bayan na gane kaza na wane kaza na wane ne kuma suka hada kuma za su gaba da gudanarwa tare, to a shimfiɗa ka'idar gudanarwa tare ko da uwa ɗaya uba ɗaya aka fito, saboda halin rayuwa. Dan wannan na iya aure ya hayayyafa, wannan ma ya aure ya hayayyafa, kaga ƴaƴan wancan suna da gadon uwansu, wannan suna da gadon uwansu, kar abubuwa su zo su rikice daga baya wani ya zalunci wani. Wannan shi yasa ake, amma waɗansu sai su ga cewa wai raba zumunci ne raba gado. Wannan kaga zargi ne ma ga shari'ar musulunci ko zargi ne ga Ubangiji, tunda Ubangiji ya ce a raba, kai kuma ka ce rabawa ta zama raba zumunci. Shi fa Allah ne ya ce a raba, kai kuma sai ka ce rabawa raba zumunci ne. Saboda haka ta wannan sai ga cewa waɗansu suna cin gadon waɗansu. Manyan 'ya'ya su handame su ƙyale ƙanana cikin halin kakanika, kamar yadda gidaje da dama a garin nan tarihi ya nuna gashi nan muna ji ana ji ana gani haka ke faruwa. A kira gado har ya kasance manyan 'ya'ya su karɓe gaba ɗaya dukiyar ubansu su ci gaba da harkokinsu kuma su hayayyafa. Kaga babu yanda za a yi su kula da kannansu bayan ga 'ya'yansu da suka fito daga cikin su, sai ga zalunci ya faru.
Ko kuma maza su yi wa mata da suke da
Allah shi kiyaye. Saboda haka ba za ka yi amfani da dukkan wata dukiya ta mahaifinka wajen yin alheri bayan mutuwarsa. Daga lokacin da ya mutu ta zama ba ta saka, ta zama ta gado. To ta gado kuma dole sai an raba an san ta kowa, sannan daga cikin taka sai ka bayar da alkhairi. In ma duka kace za ka ce wata ko ka sadaukar, wannan kuma dai kai ka ga dama. Amma daga lokacin da mahaifi ya mutu dukiyar ba ta su bace ba, ta zama ta yaya, ta zama ta magada. Ban ji ba.
Cewa ka fahimta ba.
To ba sai ka faɗa mun ba.
Ina da tambaya ne a kan wani mutum da yake wa mutane sharri.
Eh.
Kuma sharrin nan da yake yi yana yi ne don ya zaga. Da kuma sai ya zo ya zamanto ya samu cewa ba kyau. Kuma ga shi ya manta waɗansu ya mutu kuma ya tuna da ya gudu.
Sai yawaita ayyukan alkhairi da nafilfili da salati da istighfari. Ayyukan nafila dai zai yawaita, saboda waɗanda zai samu damar ya ce su yafe masa suka yafe masa ya kuɓuta, waɗanda bai samu dama ba kuma a ɗauki wannan ladan a madadin sharrin da ya musu ko rashin kyautawa da ya musu. Wannan shine abin da dalilai na shari'a suka nuna. Wannan ke cewa shin manzon Allah yana yin ƙaho? Eh, ka duba ko da cikin Bulugul Maram ko hadisin da suka nuna haka. Manzon Allah yana yin ƙaho. Kuma yin ƙaho ba iyakance maka an ce sai wuri kaza, sai a ka ko a wuya, duk inda dai larura ta kama a yi din aje a yi. Mutum ne ya mutu sai ya bar mata ɗaya da uwa da ‘ya'ya mata uku da ‘yar uwa wadda suke uwa ɗaya da kuma to wannan kuma ban gane ba. Wanda yake tambayar da Allah ya fito da ita fili, in yana so a faɗa masa yaya gadon su yake. Yan dai mun gane mutum ya mutu ya bar uwa kuma ya bar mata, ko mata guda uku, ya bar mata guda uku kuma ya bar ya mutu ya bar uwa da ƴaƴa mata guda uku da ƴar uwa wadda take uwa ɗaya da kuma ƴan uba biyu. Ya za a raba wannan Hausa ce wannan, da ƴan uba biyu ya za a raba musu gadon su? Kaga ƴan uban nan guda biyu ya kamata mu san su maza ne ko mata ne. Waye ne tambayar ne? Dai kana so sai ka fayyace mana dan mu sani idan maza ne ko idan mata ne. Kaga idan mata ne hukuncin daban, Idan maza ne hukuncin daban, in ma mata ne da namiji a cikin su ko ɗaya mace ɗaya namiji, to duk dai kaga akwai bayanin a san haka. In mai tambayar yana nan to, in baya nan kuma sai mu ajiye sai ya zo. Eh? A na fi son in gaishe kuma. Ka sa akwai wanda suke sunno tambaya sai su tsaya kuma daga gefe guda. Idan mutum ya mutu ya bar uwa, ya bar matarsa kuma ya bar ‘ya'ya mata guda uku, ko ba haka ba? Sannan kuma sai ya bar wa? Ya bar ‘yar uwa wadda suke uwa ɗaya, to kuma sai ya bar ‘yan uba. To wannan ‘yan uban su zuwa ne ne? Idan wannan ‘yan uban mu ɗauka mazaje ne, Malam Ibrahim ka ce mu ɗauka mazaje ne ko? To shi kenan mu ɗauka mazaje. Kamar ‘yan uba waɗanda suke mazaje, ko ba haka ba? A tafi a haka. Ga uwa, ga matarsa, ga ‘ya'yansa mata guda uku, ga ‘yar uwa wanda suke uwa ɗaya, ga kuma ‘yan uba. To gaba ɗaya yanzu a nan gurin abin da za mu fara kallo, wane ne zai ci, wane ne ba zai ci ba. Tunda yana da ‘ya'ya, maganar ‘yan uwa ta tashi daga aiki, ba za su ci gado ba. Maganar ‘yan uwa, yayye ne, ƙanne ne, maza ne, mata ne, tunda yana da ‘ya'ya babu ita. Yanzu ya rage wa kenan? Da uwa da mata da ‘ya'yansa mata guda uku. Kowanne kuma Qur'ani ya bayanin me za a ba shi. Su dai ‘ya'yansa mata guda uku za a ba su sulusani. Fa in kunna nisa'an fawqa sanataini falahunna thulutha ma tarak. Ko ba haka ba? Ita ko matarsa ɗaya ce, biyu ce, uku ce, huɗu ne, za a ba ta sumuni ɗaya cikin takwas. Ita kuma uwa fa za a ba ta nawa? Sudusi, ɗaya cikin shida. To ga sulusani shine 2/3, ga kuma sudus wanda shine 1/6, ga kuma sumuni shine ɗaya bisa nawa? Takwas. Nawa za a raba dukiyar don mu samu wannan? Wace namba ce za mu raba don ta mu samu wannan? Na masu karanta rabon gado. A ka'ida idan mas'ala ta zanto akwai mai sudusi a ciki da mai sumuni a ciki, namba na ƙarshe da za a fara fasa su a kasa 28. In ta ƙi sannan mai mata aunu. Yanzu idan muka kasa 28, 28 in za ka kasa ta kashi shida, nawa ne ɗaya bisa shidan 28? Hudu. Ba sai ka ce ku iya lissafi ba. Hudu ne ko nawa? 28 idan an kasa ta so shida, nawa ne ɗaya bisa shidan ta? Ko dai huɗu ko uku. 12 idan an kasa ta so shida, nawa ne ɗaya bisa shidan ta? To, 24 ke nake so in ce, 24 ba 28 ba. Kaga ya zama huɗu kenan. 24. Matsala daga 24. Yau a raba gida 24, sai a ɗauki ɗaya bisa shida shine nawa? Hudu. To kuma sai a ɗauki ɗaya bisa takwas shine nawa? Uku. 24 idan ka kasa ta gida takwas, nawa za ka ɗauka? Ɗaya bisa takwas ɗin shine nawa? Uku. To sai nawa zan rage maka? 24 ne ba. Ka ɗauke huɗu, Ka ɗauke uku, ba saura 20 da saura nawa kenan? Saura nawa? Saura 17. To wannan 17 ɗin zai yi su zanto su ne sulusani na idan to 24 idan ka kasa ta gida uku kuma nawa ne biyu bisa ukun ta? 16 ne ko? 16 ne biyu bisa ukun ta. To kaga za a samu ragowar nawa kenan? Ha, ya za a samu ragowar takwas. Ɗaya za a samu. Ya za a samu ragowar takwas. Ɗaya za a samu. To wannan ɗayan sai a yaya da shi kenan. Kaga dai su yara kenan za a ba su 16 cikin 24. Ƴaƴansu kenan mata. Ita uwa a ba ta kashi huɗu, ita matarsa a ba ta kashi uku. A lissafin da kuka kunce ɗaya zai rago. To ɗayan nan sai a yaya da shi kenan. Eh? Sai a sake raddi kenan. Matsala dai ka'ida shi ne dai wannan abin da muka faɗa na cewa ƴaƴa mata a ba su 2 bisa 3, wannan shi ne daidai da nassin Alƙur'ani. A cewa kuma uwa a bata tumuni, a bata sudusi, shi ma haka nassin Qur'ani ya nuna. Cewa kuma ƴaƴa abin da matarsa a bata tumuni, shi ma haka nassin Alƙur'ani ya nuna. Amma dai wancan mun samu mu sake biyowa wali abawaihi li kulli wahidin minhum as-sudusu mimma taraka in kana lahu walad. Kaga ta fito kenan, sudusin ta fito. ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد، فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركنا من بعد وصية يوصين بها أو دين، ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد، فإن كان لكم ولد فلهن الثمن. Da ita ma sumunin ta ya fito. Haka dai za mu raba, sawa'un za ta yi aure ba za ta yi aure ba, sai mu je lissafi ko mu san wace namba za mu bayar da babu wannan. Kun fahimta? Me ta kan za a fara? In ka san namba ɗin ka ba kowa mana, ka faro ta kasa ko ka faro ta sama, duk ɗaya ne. Tun da dai rabon kowa ya fito fili, akwai wanda zai rasa ne? Idan an zo lissafin sosai da sosai, su alƙalai da suke yin abun yau da gobe, tunda mu kaga yanzu tunda nake ni ban taɓa raba gado ba. Kaga ka san abu ne theory, har yanzu baka taɓa yin shi practically ba. Idan an zo akwai yadda za a yi yadda wannan ɗayar ba za ta hau ba. Eh, akwai yadda za a yi wannan ɗayar ba za ta hau ba.
Wancan duba ya mata ba su gado ba. Dole ta ba zuwa.
Idan su kaɗai ne ba, idan su kaɗai ne ba, ba za su cinye gado gaba ɗaya ba. Domin su tun da dama suna ci ne bil fardi la bil ta'sib. Amma akwai lokacin da suke ci kuma bil ta'sib. Wal akhawatu in takun banatu fa hunna ma hunna mu'asibatu. Nan guri idan an samu al akhawat, yan uwa, in takun banatu, ai kaga wannan magana ta sake ta warga duk lissafin da muka yi baya. Da yanzu na kawo wannan baitin sai kuma al'amura suka sake canjawa da wal akhawat, la ilaha illallah, wal akhawatu in takum banatu fa hunna ma hunna mu'assibat. Kaga ragowar nan da ta rage za a bai waɗannan yan uwa. Ɗayan nan da ta rage za a bai wannan yan uwa. Eh, abin da ya sa nan suka ci da suka zama sun ci da asibci saboda wujudul banat, wanda wannan ya tafi daga ƙwaƙwalwa ta, in banda Malam Ibrahim da ya tambaya sai baitin ya zo. Shine amfanin ka haddace. Abin da ya rage kashi 17 ɗin nan su kuma sai a raba musu tsakanin. Idan a to sai dai kuma idan mazaje ne fa. To kaga kuma kai lissafin da ka ba mu ka ce waɗannan ƴan uwa ƴan uba din menene? Mazaje ne. To dai ƴan uwa ɗin nan mazaje ƴan uba ne, kaga asubai ne, wannan ɗayan sai a ba su su kaɗai. Idan mata ne to da wannan kashi 17 ɗin sai a raba tsakanin ƴaƴansa na cikinsa da wannan ƴan uwansa mai mata kenan. Amma tun da maza ne ɗayan nan da ya rage sai a ba su, da tun da su za su cire da asibci. Dama asibi shine wanda yake baya da wani farali sananne. Idza akaza ashabul furud Furudahum falahu ma fadula. Kai kana ɗauka. An gane ku? Mota ce mai lamba AA447 MDB. To neman mai motar ake ba mai ake yi dai haka lambar kawai aka rubuto. Allah fahimtar da mu. Mai wannan motar ya yi fakin a bakin ƙofar wani gida, sai je gyara idan ya ji. Ina zuwa, kun dai fahimci wannan yanzu da kyau, mun warware matsalar daki daki. Idan wannan yan uwa sun zanto maza ne, wannan rago guda ɗaya da ya rago sai a yi mai, sai a ba su kenan. Amma idan ya zo mata ne fa, 17 ɗin gaba ɗaya sai haɗa su da wa, ko kuma shi ma za a ba su, ko kuma za su yi tarayya. Wa hunna ma hunna mu'asibatu, lokacin nan sun zanto asibai tare da su. Wannan matsalar rabon gado fa tana da wahala, sai an dage mata kuma sai ana darasin ta. Kuma idan ka sa darasin ta, idan ɗalibai ba su da ƙwaƙwalwa, kai ne kawai kanka zai caji. Amma na so da can idan ana karatu sun yi ta kawo a biya su, amma ba mai taya. Amma gaskiya yana da muhimmanci, yana daga cikin abin nan wanda yake mai wahala ƙwarai da gaske, amma yin yau da gobe zai saka abin nan. Kuma in ƙarfafa gwiwar in dai ka samu manzo wata rahabiya ka haddace, hankalin ka ya kwanta. Lokacin da aka yi yaƙin Saddam muna karatu a Madina, cikin wannan wata uku na haddace ta, shikenan hankali na ya kwanta. Kaga ko da abin ya tafi, idan ka tuno wani baitin shikenan, sharhin da zaka buƙata baya da yawa. To kuma duk madda idan mutum baya karantar da ita haka take. Yanzu abin da sai ka je ka karanto wani abu a Madina, sai ka zo ka samu Najeriya tana cikin wani abu daban wanda ba shi ka karanta ba. Dole ka yi masa nata ita kadai. In ba haka ba mutum ya je ya kira'a, tun da na dawo kaga ai ba wanda na karantar da kira'a. Cikin abin da na san na karanto ina karantawa ba kamar tafsiri. Amma sauran kusa-kusai kam san san har yanzu akwai abin da tun da na baro jami'a ban taɓa karantar da kowa shi ba, kuma ba wanda ya taɓa tambaya ta shi. Wannan kuma su ne suka fi yawa. To Allah dai shi mana gaban katar, Allah ba mu ilimi mai amfani. Gobe idan Allah ya kai mu da magariba akwai lacca da za a nan gurin akan ayyukan haji. Da magariba a nan gurin kenan, ana gayyatar kowa da kowa. Wanda su gabatar da lacca ni da Malam Abdul Wahab idan Allah ya kai mu gobe. Malam Ibrahim, ka kare wa muzakara, in ka gano sabon abu ko yadda muka ba yadda muka faɗa ba sai mu tattauna daga baya. Kuma zan ƙara duba.